Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Madaki rasa mai kuma zai ce ya yi, sai zuwa ya har inda Yarima Haisam yake. Ya kama hannunsa da niyyar su bar wurin tamkar ba zai yarda ya bi shi ba. Haka ya ja shi suna tafiya yana waigowa. Amma shi ko mai martaba ko a jikinsa, hasali ma ba su ne a gaban shi ba. Suna fitowa ya tarar da dandazon 'yan uwansa suna jiran ya fito. Ta ƙarfi da yaji ya haɗiye abin da yake ji ya biye musu, suka yi ta murna da jin daɗin ganin shi. Nan fa murna ta kasu gida biyu, ga murnar dawowar Yarima ga kuma mai martaba ya farka. Duk da kasancewarsa ba mutum ne mai hayaniya ko shiga cikin jama'a ba, amma hakan ya biye musu. Suna ta nuna farin cikinsa na ganinsa da suka yi, duk da dai akwai waɗanda suke baƙin ciki da dawowarsa ɗin, amma sun ɓoye hakan a cikin zukatansu. Ɗaya bayan ɗaya suka ringa shiga suna gano mai martaba da jiki tun daga kan 'ya'yansa, matansa har zuwa kan hadimansa na kusa da kusa. Su waye ku? Me haɗinku da Yarima da har kuke da zarrar biyo shi har cikin masarautarsa kuma cikin gidan shi? Zara ta tambaya muryarta na bayyanar da asalin fushin da ke danƙare a cikin zuciyarta. Ke, ki iya bakinki kuma ki san irin lafazin da za ki riƙa fitowa daga bakinki domin ko a gidan giya akwai babba. Na gaba ya yi gaba, na baya sai labari, kuma ki sani duk lalacewar goma ta fi biyar albarka. Don haka ki shiga taitayinki ki san me ya kamata ki faɗa da wanda bai kamata ki danganta ta da shi ba. Gimbiya Junayya ce ta dakatar da ita tare da cewa, ya isa haka Kuyanga Jazila. Me kike shirin aikatawa haka ko baki san mu a nan baƙi ba ne ba? Bai kamata hatsaniya ko ɗaga murya ta shiga tsakaninmu da ita ba. Ki gafarce ni ya shugabata. Na tare ta ne da irin yanayin da ta zo mana da shi, amma ki yi min afuwa. Ba zan sake aikata makamancin irin haka ba. Ƙirjin Zara sai da ya wata irin bugawa, numfashinta kuwa sai da ya fara sama da ƙasa sakamakon jin wai su ɗin ahalin sarauta ne ko kuma na wasu manyan attajirai. Hakan ne ya sa ta kasa furta ko kalma ɗaya har sai da Gimbiya Junaina ta kai ƙarshen maganarta, sannan ta iya samun kanta. Sai da ta ƙare musu kallo tsaf tun daga saman kansu har yatsun ƙafarsu. A kallon ƙasƙancin da ta yi musu, hankali da tunaninta sai ya bata cewa su ɗin ba su fito daga gidan sarauta ba, sai dai ko 'yar wani attajirin ce tare da kuyangarta. Haka ta karkace gami da cewa ashe da maƙasƙanciyar ciki na fara magana. Ga madindimar nan a gabana, ke wa ya gaya miki in ina magana shashasha mara galihu irin ki tana samun baki? Ki bari in yi da uwargijiyarki ba ke aikin banza da banza ba. Ki sani ina da isa da iko a gidan nan gami da alaƙa mai ƙarfi tsakanina da wanda kuke iƙirarin ya kawo ku nan, da haka ku bi ni a hankali. Sosai maganar da Zara ta yi ta ɓata ran Gimbiya Junaina, samu ta yi ta danne abin da take ji kana ta fuskance ta da cewa kin ga, idan har domin ki samu amsar tambayar kika zo nema a nan wurin, kya iya tafiya domin ba za ki same ta ba. Ki je can ki tambayi wanda ya kawo mu, mai yiwuwa shi yana da amsar da zai baki. Wata irin dariya Zara ta saki kafin ta ce da ita, ba ɗiyar attajiri kike ba? Ke ko da gimbiya ko sarauniya ce duk duniyar kike, kin zo gurin da aka fi ki taƙama da jin ƙai. A nan mulkinki ba zai yi tasiri ba, dole ki biyayya idan kina son zaman lafiyarki a cikin wannan masarautar. Da haka ina son in shawarce ki game da sanar da ke abin da za ki aikata ki zauna lafiya. Ki taimaki kanki ki taimake ni ki bi duk dokokin da zan shimfiɗa miki. Domin ba lallai ne in iya riƙe kaina a duk sanda na ga saɓanin abin da zan sanar da ke a yanzun ba. Zuciyata za ta tunzura ni in yi duk abin da ya zo min a rai, kuma ba zai mana daɗi ba gaba ɗayanmu. Kasa haƙuri Kuyanga Jazila ta har sai da ta miƙe tsaye tana mai cangala ƙafar da ta ce, kin ga malama, zo ki bar cikin ɗakin nan tun muna shaida juna, in ba haka ba zuciyata ni za ta fara tunzura ni in aikata miki abin da baki yi tunani ba. Tun wuri ki fita ki samu wanda ya kawo mu ki sharaɗa masa duk abin da kika so, amma ba a nan ba. O da gaske dai ba za ki daina samun baki in ina magana ba.
Gimbiya Junaina ce ta ce da Kuyanga Jazila, ban ce ki yi shiru ki bar ta ta faɗi duk abin da take son cewa ba. Ina ce iyakacinta ta faɗi abin da yake a ranta kawai ko? To ki bar ta ta faɗa mana. Ta mai da kallonta saitin inda Zara take ta ce da ita, ban damu da alaƙar da ke tsakaninku ba, sai dai ina so ki san wani abu. Shi ke da ikon bani umarni na sawa ko na hana a cikin wannan masarautar, ba ke ba. Ba ki da wannan matsayin ko iko. Idan har da gaske kina da ƙima da mahimmanci kamar yadda kike iƙirari, to ki je ki shimfiɗa ko sanar masa irin dokokin da kike so. In ya so shi sai ya sanya mu mu bi, amma ba ke ba. Haka kika ce? To ina mai tabbatar miki da sai na shayar da ke mamaki fiye da yadda ƙaramar ƙwaƙwalwarki za ta haska miki. Mu zuba mu gani. Zara, ke ce a nan da sassafe? Shibba ta tambaye ta cike da mamakin ganinta. Turo bakinta ta yi gaba kafin ta ce da ita, yanzu na zo kuma na dawo nan da zama ne. Kamar ya? Ban gane ba, me ke shirin faruwa ko ya riga da ya faru a wurin nan wanda ban sani ba? Shibba ta sake tambaya a karo na biyu. Na samu labarin dawowar su Yarima ne, shi ne na kwaso kayana na dawo nan da zama don in samu damar da zan riƙa ganin shi a koda yaushe. Kuma sannan in kange sa daga sharrin matan da suke bibiyarsa. Ta ƙare zancen tana mai wurgawa Gimbiya Junaina harara, ita dariya ma abin da take ya bata. Au. Au, dama kenan duk abin da mutanen gari ke faɗa akan shashancin da kike aikatawa gaskiya ne ban sani ba. To na ji kin dawo nan, wannan bai dame ni ba, amma me ya shigo da ke nan? Ko wata sabuwar ɗibar albarkar kika aikata a nan ɗin? Ni ba abin da na aikata, kawai na tambaye su su waye su, kuma meye alaƙar da ke tsakaninsu da Yarima. Shi ne kawai abin da na yi. Allah ya shirye ki Zara, ya kuma yaye miki abin da ke damunki. Kuma na san ba wanda ke zuga ki in ba Zainaba ba. Don haka zan kama ki, za ki shiga hannu. Raurau Zainaba ta da idanu tare da cewa, Allah shi ba ruwana, ita dai ta yi niyya ta ce za ta dawo nan da zama, kuma har ummansu ta sanarwa. Fita, ku ɓace min da gani. Tun ina shaida ku, kuna shaida ni, kafin rayukanku su ɓaci, mutanen kawai da ba abin da suka iya in ban da shiririta da sakarci. Ku tafi can ku ƙarata a ɗakin Ku tafi can ku ƙarata a ɗakinta, mu gauraya da ku zuwa anjima. Ta kai zancen tana nuna musu hanyar fita. Tun kafin su fita ta ɗora da cewa, ai daɗin abin ba ni kaɗai ce a gidan ba balle ku aikata abin da kuka so. Yayyenku ai duk suna nan. Simi-simi jiki ba ƙwari suka fita gami da nufar ɗakin Zainaba suka zauna. Uban tagumi Zara ta buga, kafin ka ce mai sai ga hawaye wani na korar wani. Lafiya? Menene haka da zaki tasa ni gaba kina kuka? Cikin shashshekar kuka ta ce da ita, banda abinki Zainaba, ba dole in yi kuka ba. Kalli wata sabuwar matsalar da ta sake tunkaro ni. Bayan Zulfa ashe har wata 'yar attajirin ce ke bibiyarsa. Wai ko ina da wani aibu ko wata matsala ce da ya sa har yanzu hankalin Yarima ya sam ba shi a kaina? Ko dai munina ya shahara ne, ya kai maƙura da bana burge shi? Ko ɗaya ba haka ba ne ba, kawai dai ke matsalata da ke azarbaɓi ko gaggawa, ba kya bin komai a hankali. Kalli abin da kika aikata yanzu. Idan ya sani me kike tunanin zai biyo baya? Ba ma haka ba, shin kina da tabbacin alaƙar da kike zargi tsakaninsu ita ce a tsakaninsu ko ba ita ce ba? Kin ga in ba ita ba ce tun a yanzu kin kwafsa, kin ɓata rawarki da tsalle. Zainabu kenan. Ba fa wai iya macen da za ta ce tana son Yarima Aisam nake kishi ba, a'a. Duk wata 'ya mace a duniya ina baƙin ciki gami da jin zafi in har na ganta a kusa da shi. Ban ki kowace mace a duniya ta mutu a bar ni daga ni sai shi ba. Ke in taƙaice miki, ko ke na gani a tare da shi, wani maƙoƙo ne ke zuwa ya tsaya min a maƙoshi. Na zuciyata ta fara bugawa da sauri da sauri, sai na yi da gaske nake iya sarrafa kaina. A'a, tabbas kin samu matsala. Kina buƙatar taimako. Lamarinki ya kai maƙura da sai dai mu yi miki fatan samun sassauci daga wurin mai duka. Kin ga ma tafiyata, in baki wuri kar yanzu idanunki su hasaso miki ga Yarima Sadauki a kusa da ni. Ki shaƙe ni a banza a wofi. Tana kaiwa na a zancenta ta bar mata ɗakin. Ita kaɗai ta nufi wurin Shibbe domin ta taya ta haɗin kumallon safe. A can ɓangaren su Gimbiya Junaina, Shibbe ce ta fara ba su haƙuri gami da abin da ya faru. Yarinyar nan, don Allah ki haƙuri, kar ki sa abin da waɗannan shashashan yaran suka aikata miki. Kin san yaran zamani, ka haife su ne ba ka haifi halinsu ba. La, kar ki wani damu, ba komi. Ai ya riga da ya wuce kai, amma na ji daɗi. Sai alfarma ta gaba da zan roƙa. Don Allah kar ku bari Yarima ya san abin da ya afku, domin Ina mai shaida miki abin da zai faru ba mai kyau ba ne ba. Ba zai taɓa sani ba in dan ta ni ne. Ni na ɗauka ma ba abin da ya faru a gare ni kamar ma bai faru ba haka yake. Tamkar an yi ma Shibbo wata babbar kyauta haka ta ji daɗin furucin Gimbiya Junaina. Sai faman sa mata albarka take gami da cewa Allah ya miki albarka 'yar nan, insha Allahu da kaina zan yi wa tufkar hanci. Hakan ba za ta sake faruwa ba. Yanzu ku yi kalaci sai ku yi wanka. Ga kayan nan an aiko da su daga masarauta sai ku sa a zagaya da ku kowane lungu da saƙon da ya kamata a kai ku. Ku gaishe da su. Da sto ta amsa mata sannan ta fita. Bayan sun ci abinci Shibbo ta danƙa komi da za su buƙata a hannun Zainaba ta shiga turakar Madaki domin ta kimtsa a can sashin. Har suka yi wanka suka shirya ba ta fito ba, daidai sanda suka fito da nufin shiga cikin masarautar, Madaki, Yarima Sadauki, Nurain da Jamal suka shigo cikin gidan. Madaki ne a gaba, wani irin salati mai ƙarfi ya saki gami da ja baya tare da dafe saitin zuciyarsa. Muryarsa na rawa ya ce da ita, wace ce ke? Mutum ce ke ko aljana? Me kike yi a nan? Wa ya kawo ki nan? Fatalwa ce ke ko aljana? Na san ɗaya daga cikinsu ne kawai za su iya zuwa cikin wannan siffar don su ribace mu. Ban san me kake cewa ba. Ban fahimci komai daga cikinsu ba. Ban san kowa ba. Ba ni da alaƙa da kowa. Nuran ne ya dakatar da Madaki, ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka. Ka zo mu je zan maka bayani yadda za ka fahimta. Rasa me zai ce sai binta da kallo yake tamkar ba zai iya cire idanunsa a kanta ba. Gani yake kamar wacce ta mutu ce ta dawo. Idan da ba don a gabansa giwar masarauta ta rasu ba, har kuma suka binne ta da kansu, da sai ya ce ita ce tsaye a gabansa ko kuma take masa gizo. Abbu, babu wata alaƙa tsakanin Gimbiya Junaina da duk irin tunanin da yake zo maka a ranka. Kama ce kawai a tsakaninsu. Ni kaina na firgita na ɗimauce a lokacin da na fahimci haka. Wannan kamar ita ce ta silar da Yarima har ya taimake ta. Nan fa Nurain ya kwashe labarin duk yadda abin ya faru ya sanar da Madaki sosai jikinsa ya yi sanyi da jin wannan batun. Wace irin kama ce har haka tamkar tagwaye? Kai ko tagwayen ne bai taɓa ganin masu tsantsar kamar yadda suke kama ba. Bai taɓa zaton da akwai kamanceceniya irin haka yadda ka san an tsaga kara ba. Kusa da Yarima ya san Madaki ya matsa gami da dafa kafaɗarsa ya ce da shi, na fahimci halin da kake a ciki, na kuma san zafi da raɗaɗin da kake ji, amma ka sani ba zamanta a nan ba zai yiwu ba. Gimbiyar ƙasar Baiba ce, zamanta a nan babban haɗari ne. Mahaifinka ma in ya sani ba zai yarda ba. Hakan ma zai iya haifar da wani sabon rikici a tsakaninku. Tabbas ka aikata abin da bai kamata ba. Ba kai ba ko ni ne na ga mace na buƙatar taimako, zan taimaka mata balle wacce take kama sak da mahaifiyarka. Ina jinjina maka amma sai dai ka bar ta ta yi tafiyarta ba ta da matsuguni a cikin wannan masarautar. A'a Abbu, kar ka ce haka. Ba zan iya aikata hakan ba. Ina jin ta har cikin gangar jikina, ina kallon ta a madadin uwa mahaifiyar da na rasa. Kar ka ce in rabu da ita. Idan ka ce hakan ban san me zai iya faruwa da ita ba a rayuwarta. Tana cikin haɗari, idan kuma ta cutu ni ma zan cutu. Don Allah kar ka ce in rabu da ita. Ina son in sa ta a cikin farin ciki, in zame mata garkuwa. Ina son na ba ta kariya a duk tsawon rayuwarta. Idan na ga tana farin ciki nakan ji kamar Ummata ce ke farin ciki. Haka ma idan na ganta a cikin damuwa sai in ga kamar Ummata ce ke cikin irin wannan yanayin. Don Allah ka bar ni in taimake ta tunda ina da halin hakan. Ba zan iya barinta a cikin irin wannan yanayin da take a ciki ba yanzu. Haisam, ka yi haƙuri domin a wannan karan ba na tare da kai. Ba zan goyi bayanka a kan wannan lamarin ba. Ba mai martaba ba, iya mutanen gari ma kaɗai sun ishe mu da surutu a duk sanda suka san ko ita wace ce. Kai hatta da zaman cikin masarautar nan sai ya gagare ta. Don haka tun kan komai ya yi nisa, ka sallame ta ta tafi, ta koma inda ta fito. Zan maka biyayya a kan komi amma ban da yin nesa da ita. Ka yi duba da yanayin yadda rayuwata ta baya ta gudana. Na yi kukan rashin Amina, na yi rashin lafiya saboda rashinta a kusa da ni. Na yi kewarta, na cutu, na wahalci, a yanzun ne na samu damar da zan kyautata wa wata mai kama sak da ita. Idan har na samu na kyautata mata ko na sa ta a cikin farin ciki, zan ji kamar Ummata na sa. Don Allah Abba kar ka hana ni samun wannan ladan. Wallahi idan da a baya kun samu kun shawo kaina, Ta mabambantan hanyoyi bayan rasuwar Ummata. Wannan karon ba lallai ne hakan ta kasance ba. Ya kai zancen muryar shi na nuna karaya da lamarin gami da fallasa damuwar da yake a ciki. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama.